I say H hip hop. I say H hip hop.
Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu dragrin, mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah.
To masu kallo, muna tare da ku cikin wani sabon shirin namu a na musamman, ko kuma mu ce a wannan fa shirin dama an shirya shi ne saboda wannan watan a mai alfarma na Ramadan, watan shirin mu na H hip hop. Shi sa muka ce na musamman ne fa, dan a yau fa ina tare da wani babban bako ne wanda ya tattaki tun daga a garinsa, jiharsa, kuma muka gayyato shi inda ya zo cikin garin Kano, ya zo cikin kuma ainihin watan shi wannan zauren dai na H hip hop, inda ya zo ya nishaɗantar da ku. Sannan kuma muna nan tare da ku dai, na san za ku san koma dai wani ne a cikin wannan zauren. Sunana Amina Abba Umar, aka Nomis G, aka the House Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka kai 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 ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. To ana tare da babban bako na nan kuma wanda zan ce Isa a MRC. Saboda haka kalma masu kallo ba kai wa kai musu sallama.
Assalamu alaikum jama'a. It's an kaga zan yi turanci. To, gaskiya ina farin cikin gayyata wanda suka yi min zuwa nan Arewa 24 saboda nishaɗantar da ku gabaki ɗaya an Arewa.
Da kuma faɗakar da su ko?
Haka kuwa.
Tunda da yau dai muna tare da kuma a Isa MRC, da na san cewa cikin waƙoƙinka akwai waɗansu waƙoƙin da suke a tattare da faɗakarwa sosai, don musamman ma shi yasa muka ce ma bari mu gayyato ka don ka shigo cikin wannan shirin, watan a shiri ne na musamman akan wannan a watan Ramadan din, don saboda artist ɗin da za mu gayyato ma da waɗanda suke da waɗansu a waƙoƙi ne da mutane za su koyi waɗansu abubuwa a cikinsu, don waɗansu ma wa'azi ne, ka gane, waɗansu kuma faɗa ne na mutum ma shi kansa ya san me yake yi da sauransu ko. To a Isa, zan so yanzu dai masu kallo sun tukuna wane ne Isa MSc.
To, a taƙaice dai ainihin sunana Yakubu Isa, ni kuma ɗan Minna ne daga Niger yadda ka faɗa. To, na yi makaranta na duka gabaki ɗaya a jihar Neja, a Minna. Na yi attending primary school a Federal Government College Staff School, Minna. Sannan na zo na yi junior classes ɗina a wata ƙaramar sakandare da take kusa da mu. Ana ce mata Junior Secondary School a Chanchaga, area namu kenan, anguwar mu kenan a Minna. Sa'annan daga nan sai na yi jarabawa saboda na samu na shiga SS class a FGC Minna.
Gaskiya.
Kuma Allah da abinsa sai na samu na ci wannan jarabawan, nan ne na ci gaba da SS class ɗina. Sannan daga nan kuma sai na koma jami'a a Federal University of Technology Minna.
Okay, me ka karanta a can?
Nan na karanta Agric Engineering.
Okay, Agric Engineering.
Yes.
Watan kaga tun daga dai primary zuwa secondary school har dai jami'a duk an same su, tun da an je an gama degree an kuma karanci Agric Engineering. So Agric Engineering nan kana aiki ne yanzu ko dai a kana amfani da karatun da ya ga waɗansu abubuwa kana zaman kanka?
To, yanzu dai yadda ka sani ga harkan da aka sa a gaba. Saboda dama actually this is the dream.
Gaskiya.
Wanga ne dama.
Dama wannan abin shine mafarkinka da kake son dan ya zama gaske. Watan dama can ka taso kenan kana waƙa kenan tun kana ƙarami?
Gaskiya kam haka.
Okay.
Ana ga tun ina primary da mukan yi miming da sauransu. Amma dai waƙoƙina da na fara rubutawa na kaina, ina ga ina JS3 SS1.
Ok, anan ka fara rubuta su?
Eh.
Amma to me ya fara jawo hankalinka, waɗansu irin waƙoƙi ne irin na da na san akwai tun da ka ce mamin. Ka gane, in kuma ka ce mamin za ka ga artist akwai waɗansu waƙoƙi da suke fara ji daga nan ne dan sun iya su sai su zo su fara tunanin cewa "Ah, ni ma fa zan iya yin waƙar ta fa ta kaina."
Ƙwarai da gaske.
Waɗansu waƙoƙi ne suka ɗan janyo hankalinka a lokacin?
Eh, ƙwarai. To a lokacin ne farkon waƙan da na ji da ya bani sha'awa lokacin ina primary four. Ban san ko za ka san waƙan ba, ana ce Baby Don't Be Afraid haka nan.
Okay, baby don't be afraid to show you love.
Don't be afraid. Ƙwarai da gaske. Your love haka, haka.
You know, watan Heavy D kenan kake nufi.
Yeah. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh, Heavy D, Heavy D kenan don waƙan ta jima ba. So lokacin tun kuna ƙanana ma kenan.
Yeah, ƙwarai da gaske.
To daga nan sai ka fara iyawa kenan waƙa?
Mm. Eh, daga nan, na tuna a lokacin nan ma saboda matasan unguwar mu lokacin nan manya manyan mu cikin mu matashi haka suna mamakin su ga cewa irin na iya miming waƙan nan.
Mm.
Su gashi nan su suna ji kusan kullum amma ba su iya ba.
Eh, gaskiya.
Sai su ajiye ni a gaba ana musu miming suna irin ɗan feeling ɗin nan.
Eh, gaskiya ne.
Wasu ma kafin in tashi za su yi min kyauta.
Mm. Gaskiya ne. So tun daga nan sai ka samu irin ra'ayin cewa kai bari kai ma za ka fara yin naka kenan, ko ba haka ba ne?
Eh, to ƙwarai da gaske.
To amma kafin dai irin mu ɗan tafi dai tukuna Isa, shi studio wa ya fara kai ka? Akwai wanda ya fara kai ka studio ko kai ne kai kanka?
Eh to a lokacin dai na fara da wani group ne.
Okay.
Ko da yake a lokacin muna hip hop ne, muna rap. Ni ma na yi rap ƙwarai da gaske.
Mm. Gaskiya eh.
Kuma ko a yanzu ma nakan ɗan taɓa once in a while.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda akwai wani Islamic song da na yi, Islam.
Mm. Mm.
Sunan waƙan kenan Islam. Waƙan yana faɗakarwa ne akan tunanin da ake ma musulmai cewa mu irin terrorist ne, eh muna kaza kaza, eh yauwa, yauwa, yauwa.
Eh. 'Yan rigima ne mu, mu kawo wancan can, mu kawo rigima can, komai sai a ce musulmai, komai sai a ce musulmi ne yayi. So kai kuma su irin saƙonka a ciki kana son ka nuna wa duniya cewa fa musulmai ba 'yan tashin hankali ba ne.
To eh, eh, ko kaɗan,
Musulmai ba 'yan rigima ba ne, musulmai ba 'yan kaza ba ne.
ko kaɗan.
Addinin musulunci wani addini ne da yake da sauƙi kuma wanda yake son zaman lafiya.
Mm. Wallahi. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. So shine daga
So that is batun rap ɗin kenan da nake so na ɗan relate maka. But then wanda suka fara kai ni studio, ban san ko ka waye On V ba?
Eh, a Ombi, zan ce yayarsa tare muka yi aji ɗaya da ita ma a jami'a.
On V, On V Asiwe. Aha.
Kuma sannan Ombi na ƙarami ma lokacin da na riga na san shi, ita kuma ko music ma duk tare muka yi music da ita da sauransu.
Eh, eh, ƙwarai da gaske.
Dan she is under me ma a lokacin ni nake kula da Rita da duk waɗansu abubuwa na waƙoƙinta, ina saka ta a kan hanya yanda za ta yi su dai lokacin eh.
Okay. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ya bani labari.
Mm.
So daga lokacin dai su muka ɗan forming wani group lokacin ana ce mana S2P, S2P.
Eh.
So bayan secondary dai ina ga 2006 na fara shiga studio.
Mm. Gaskiya ne.
Eh, lokacin muka je muka ɗan yi wani ka gane a ɗan hip hop things haka.
Eh, waɗansu 'yan waƙoƙi da sauransu haka.
Eh, eh. To daga nan dai gaskiya na ɗan samu karɓuwa saboda ko da yake lokacin rap nake irin boys dai na unguwa ɗin nan sun ɗan fila abun.
Eh. Mm.
Daga nan muka ɗan samu ƙarfin gwiwa na ace mu ci gaba.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
So to a yanzu wane bidiyo ka fara yin shi?
Eh, farkon bidiyo ɗina wanda na fara shooting nawa ko dai wanda na fara appearing?
Mm. Eh, bidiyon eh wanda ka fara ma appearing ɗin tukuna.
Wanda na fara appearing,
Eh, aka fara ganin ka.
ina ga a cikin waƙan On V ne, waƙan On V ne.
Ok, cikin waƙan Ombi ne. To naka kuma fa?
Eh, nawa kuma shine Holy Names.
Ok, Holy Names ko?
Eh, farkon bidiyo nawa kenan na kaina.
Eh, sunan Allah masu tsarki.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. So to kuma wannan bidiyon da ka zo a lokacin kai shi ka fara yi guda ɗaya da aka fara kallo a ko'ina?
Eh, eh, shi na fara yi, shi na fara yi.
Mm, Allah sarki.
Saboda ma abin da ya sa na yi wannan bidiyon lokacin nan na receiving call ne daga NTA Abuja, NTA International.
Mm. Eh, eh.
Suka ce za su so su yi fira da ni ko ina da bidiyo.
Mm.
Sai na ce to ina da ƙoƙarin yi. Ka san dai an samu opportunity haka ba za a basar ba.
Mm.
Sai ka ƙoƙarta ka ga dai ka yi wani abu.
Eh, gaskiya ne, dole ne, eh, dole sai ka ɗan tashi. Mm.
So daga nan ne sai na ce to bari in yi bidiyon.
Mm.
Sai na zauna kenan muka sarrafa shi Holy Names kenan.
Tsara bidiyon. Eh, gaskiya ne.
Sannan na je na yi daga nan.
Mm. So dama tun daga farko kai iyayenka suna baka gudunmuwa irin wajen baka gudunmuwa?
Ina, ina.
Okay, okay.
Ai da muka fara, ka san kallon da ake ma mawaƙa irin 'yan iska ne, masu shaye-shaye ne, masu bin mata ne.
Mm. Eh, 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 masu kaza ne. Eh.
So irin wannan tag ɗin da aka haɗa ma mawaƙa sai ya karya ma iyaye ƙarfin gwiwa da za su baka gudummawa ko su yi supporting naka.
Mm, mm. Gaskiya ne. Eh, sosai. Eh.
Ko da ma ba su irin ba su baka kuɗi ba, irin ne su barka kana yi, za su dinga damun ka irin ka bari ba aiki na gari ba ne da sauransu.
Eh, eh. Mm.
So da na fara dai gaskiya lokacin ina hip hop waƙan duniya da sauransu, gaskiya ina ba su bani support ba.
Eh, eh.
Na tuna a lokuta, baka babana wani lokaci ya yaga lyrics books ɗina in ya shigo ya ganni ina, sai ya yaga har rankwashi na sha ansa irin na bar wannan harkan.
Eh. Eh, abun nan. Eh, gaskiya ne. Mm.
Amma daga baya dai Eh, that is after the na recording Rasulullah, that's the first song.
Da ya zo ya ga irin saƙon da kake kaiwa da shi? Eh.
Ka san wani lokaci mutum zai zauna yayi tunani.
Mm. Mm.
Wani Ramadan ne ya taho, ina ga 2013 ne, eh, ya taho ne haka.
Watan Ramadan?
Ina ga 2013 ne ko 2014?
Mm.
No, ina 2013 ne.
Ok, shekara wajen 13.
2013, eh.
To bari dai yanzu dai tukuna dai kafin dai mu dawo kan wannan ba, za mu ɗan tafi ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci ne masu kallo, in dai mun je kuma mun dawo.
Okay.
A muna nan tare da Isa MIC, saboda haka sai mu ci gaba da tattaunawa kuma dama a cikin watan Ramadan ɗin muke. Eh, saboda haka ku zauna a gaban talabijin inda za mu ɗan tafi ɗan hutu, za kuma mu ce mu dawo.
Ƙwarai da gaske.
Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Every morning I wake, I bow to you and pray. Makes me feel better and okay. 'Cause with you there's no delay. You brought me to light. Now darkness is far away. And this is the reason why I praise your holy names. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Yeah, said you always there for me, there for me, and you always care for me. Yeah. Oh, Allah, forgive me my sins, for I sin every day. Don't wanna be homies with Shaitan. Oh, I'm proud to be a slave. I'd rather be broke and be with you than to stay rich without you. And this is the reason why I praise your holy names. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Yeah, said you always there for me, there for me, and you always care for me. Yeah. Said you always there for me, there for me, and you always care for me. Oh yeah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah.
To masu kallo, mun ɗan dawo daga ɗan hutun daga rabin lokaci inda kuma muka je muka dawo dai. Na san dai mun kalli bidiyo na wannan Holy Names da sauransu. Da zama kana son za ka yi magana kake cewa lokacin Ramadan, eh, irin 2013 ne 2012 ko?
Ƙwarai da gaske. Eh, 13, 13.
Eh.
So a lokacin ne dai nake ga na fara samun karɓuwa, especially ma daga gida, daga iyayena.
Mm, gaskiya ne. Mm.
Saboda na zauna ne na yi tunani, Irin ni mawaƙi ne kuma ban taɓa yi ma abu, ban taɓa yi ma addinina wani abu ba.
Eh. Addininka. Eh, gaskiya ne.
Wallahi so na zauna kawai sai na ce to bari dai in gwada. Daga nan sai na je na yi recording Rasulallah kenan.
Mm. Eh, eh.
Kuma gaskiya kam na yi farin cikin abin da ya faru saboda da na gama recording wannan waƙan sai na kai ma gidan rediyon da take kusa da mu na jiha ɗin 91.2.
Mm. Eh, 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 a nan Niger kenan?
Eh, a nan Minna.
Eh, a nan Minna.
Sai na ga ban taɓa samun airplay irin wannan ba.
Eh, kowa yana play.
Irin kowane lokaci suna playing nashi. Ina ga a rana ɗaya ma sai ya je kusan sau 10.
Gaskiya ne.
Ka gane ai. So irin wannan karɓuwan sai ya ƙara mun ƙarfin gwiwa.
Mm.
Na ma tuna ma, mama na ta dawo irin ta je cikin gari ne ɗin nan sai ta dawo.
Mm.
Shine ta tana gaya mun cewa ai na ji waƙanka a gidan rediyo. Har ya zo ya zamanta ma abokananta saboda yadda ake yawancin playing nashi a gidan rediyo suna mata in sun ganta ɗin nan sai su dinga mata kamar wasa ne ko shirin ya Rasulallah irin haka haka.
Gaskiya. Mm. Eh, eh, gaskiya ne. Eh. Eh, eh, sauransu.
To daga nan ne zan ce dai na fara samun goyon baya daga iyayena.
Eh, so.
Ko da ke ba su nuna mun cewa eh ka ci gaba ba, amma dai suka daina damuna da cewa na bari haka dai.
Eh, go ahead irin jeka. Mm. Mm. Gaskiya ne, tunda suna ganin cewa a ko dai ya dai akwai hanyoyin da kai kanka mutane suke ƙaruwa da abun nan ɗin.
Mm.
To amma kai ainihin ka gwari ne kai ko kuwa Nufawa ne ko?
Ah, ni gwari ne, ni ba Banufe ba ne.
Ok, kai gwari ne?
Eh, eh.
Gaskiya ne. Kuma a nan cikin garin Minna kuke?
Mm. Eh, garin Minna.
Ok. To shi wannan bidiyon kuma 19 Holy Names ɗin nan ba, waye directing bidiyon?
Solo ne, Solo Soft. Wani abokina ne.
Ok, solo. Ok.
Eh, Solo Soft.
Eh, sannan a ina kuka yi bidiyon?
Ah, wani riga ne da ka gani dai.
Eh.
Wani riga ne, wani concept ɗin ya shigo cewa mu yi shi, mu ɗauki portrait na Arewa dai haka.
Mm.
Saboda ka san farkon aiki ne.
Gaskiya ne.
Saboda a ga yadda muka fito da.
Eh, amma me kake so zaka nuna mutane a cikin bidiyon? Me kake son irin mutane su fahimta a cikin bidiyon?
To, da farko su san cewa wannan aikin daga Arewa ne.
Mm.
Saboda da na fara waƙan mutane sukan za su ce ma kai wannan ba ɗan Najeriya ba ne, Balarabe ne ko to.
Mm. Eh, yake yin shi.
So muka so mu shutting nasu down da wannan idea na Arewa pattern ɗin nan.
Eh, idea. Arewa.
Ka gane?
Eh, na gan ka cikin wani ɗan yauwa irin abun nan da kuma buta, irin ainihin local butan nan ma da sauransu da eh, Bafulatani.
Na fito eh, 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 irin shigan Bafulatani ma. Eh, haka.
Akwai wani wanda na ga an kawo maka wuƙa irin ka dawo daga kaman kiwo ne ko gona ne haka ko? Da sauransu kana ɗan dawowa matarka ta zo ta ɗan ta karɓi, eh, ta kawo maka sannan ta karɓi wannan wuƙar taka, eh, addar taka ta kai cikin ɗaki da sauransu.
Eh, na ɗan zagaya eh haka. Eh, ta kawo min nono, addan ta bani, ta bani nono ba na sha.
Eh, watan a nan me kake tunani irin mata irin kamar yadda ya kamata ace suna irin mazajen su kenan in sun dawo daga aiki ko kuma daga gona ko daga irin kiwo da sauransu ko?
Eh, yauwa. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wurin neman su dai gabaki ɗaya. Sa'annan kuma ka ga akwai wuraren da na nuna akwai yara ina koyar da su.
Mm. Eh.
To wannan ina so na nuna ma jama'a cewa yana da kyau a koyar da yara tun suna ƙarami.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda akwai wani hadisi ma da aka ce koyar ma yaro tun yana ƙarami kamar zane ne a kan dutse.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Yana tsayawa, ya zauna kenan.
In ka koyar da shi ya zauna kenan. Gaskiya ne. Saboda shi a lokacin kome ake masa yana ɗauka ne.
Sannan kuma yana kamawa.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma akwai wuraren kuma da aka nuna na je na gaishe da iyaye. Ka ga irin nuna musu ladabi ɗin nan ka gane.
Mm. Mm, gaskiya ne.
To irin abubuwan da muka so muyi portraying kenan saboda yara matashi da kuma jama'a gabaki ɗaya su ɗauka wasu abubuwa da za su amfana da shi.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
To yanzu Isa MIC, ka ce kai MSc, MSc. To menene ita ma'ana MSc ɗin? Tunda kai dai Yakubu Isa ne ko? Asalin sunanka ko?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yauwa, amma kuma MSc ɗin kuma fa?
To, MRC dai yana da tsohon tarihi.
Yeah.
Ina ga lokacin da na shiga FGC Minna, I think my second week a makaranta shine wannan sunan ya fara.
Mm. Mm.
Ko in ce asalin wannan sunan ya fara.
Mm.
A lokacin ana buga ƙwallon Afirka ne, that is African Cup of Nations.
Mm.
Kuma lokacin ina goyon bayan Morocco.
Morocco. Mm.
Yauwa, ina goyon bayan Morocco saboda suna da wani shahararren ɗan ƙwallo da nake masifan so lokacin ana ce mai Mustapha Hadji.
Ne. Eh. Mm.
So ko da ya zagayo cewa Morocco za su buga da Nigeria, still fa ni na tsaya ma Morocco ne na ce wai su fa za su ci, su za su ci.
Kai ba ka son su za su ci. Eh, kai kawai su kake yi.
Eh, su nake yi kawai. Kuma na ba da guess cewa, eh, na canki cewa kaza Morocco za su ci Nigeria kaza.
Eh, cewa ka kaɗan canki cewa kai a tunaninka cewa za a tashi kaza. Eh.
Kuma sai da ikon Allah kuma sai abin ya zo ya faru, sai ya faru.
Sai ya faru. So da an ganka kuma shikenan a lokacin sai mutane suke cewa Morocco, Morocco.
Sai aka dinga Morocco, Morocco. Ko da yake ban ansa sunan da farko ba saboda ka sani ai.
Eh. Mm.
Amma makaranta dole ne kawai haka haka. Ko da yake wani abokina ya bani shawara, ya ce kar na damu da sunan da suke kirana. Idan na nuna na damu shine za su ci gaba.
Za a ci gaba da gaya.
Sai kawai ni ma na fara basarwa, amma a hankali a hankali daga nan har sunan ta zo ta share sunana ma.
Gaskiya. Mm.
Saboda na tuna ina da wata ƙawa ranar nan a aji, tare muke zuwa gida fa da ni da ita.
Mm.
Amma tana sharing script, ta zo kan sunana, ta kira Yakubu Isa, tana ta waige waige, gani a gabanta.
Mm. Eh.
Bata ma ta manta cewa sunana kenan.
Eh, eh, sunanka ne.
Wallahi. So sunan ya zo ya rufe sunana, sai aka zo aka fara kirana Morocco, Morocco, Morocco. Ina ga har vice principal ɗinmu ma lokacin Morocco yake kirana, Geography Morocco, English Morocco, har maths mistress ɗinmu ma Morocco take kirana a lokacin nan.
Mm. Mm. Eh.
So daga nan dai sai na zo na samu wannan interest, ya ake cewa?
Mm. Irin bari ka canja sunan, bari ka yi mata dabara kenan ko?
A'a, that is kafin na samu interest a music dai.
Mm, eh.
Da na zo samu interest a waƙa, sai na zo ina tunanin wani suna ne zan ɗauka ma kaina.
Mm.
Sai na zo na duba cewa Morocco ɗin nan fa ya riga ya yi nisa, an sani da shi.
Ya bi ka, ya zaka kuma zaka gyara shi.
Eh, amma sai na ce to bari in wani basira, sai na cire consonants ɗin, watan M, R da C a cikin sunan.
Mm. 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 Mm.
Sai ya zama MRC.
Mm.
Ko da yake bana rubuta shi a haka, sai M ɗin EM, R ɗin AR, sannan C ɗin CY.
Eh, sai ka rubuta eh, eh, mm, eh. Sai ka yau shine sai ka tashi MSc.
Sai ya zama MRC.
Okay, amma dai wanda ya san ka ya san Morocco ce dai.
Ya san ai wasu ma har yanzu suna Eh, eh mana, eh mana.
Eh, amma dai an ɗan saka mata ɗan wani swag ne an canja ta kenan. Ko ba haka ba ne ba? To yanzu kamar yanzu a Niger ba, a cikin garin Niger, Minna, a irin ya mutane suke da kai, irin suka irin karɓo ka a wajen mutane, kuma ka taɓa releasing album ne?
Ƙwarai da gaske. To a gaskiya dai ban yi releasing album ko ba, amma ina ta releasing single.
Mm. Eh, single.
Kuma alhamdulillah yanayin karɓuwan da na samu. Yawancin aikina suna a na'urori a internet.
Mm.
Idan sun yi googling sunana Isa MRC, kowane waƙa da ka taɓa ji Isa MRC da sunan waƙan, za ka, za ka sami ka yi downloading.
Eh. Eh. Za a samu waƙa, eh. Mm.
Amma a jihar Minna gaskiya alhamdulillah.
Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Every morning I wake, I bow to you and pray. Makes me feel better and okay. 'Cause with you there's no delay. You brought me to light. Now darkness is far away. And this is the reason why I praise your holy names. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Yeah, said you always there for me, there for me, and you always care for me. Yeah. Oh Allah, forgive me my sins, for I sin every day. Don't wanna be homies with Shaitan. Oh, I'm proud to be a slave. I'd rather be broke and be with you than to stay rich without you. And this is the reason why I praise your holy names. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Yeah, said you always there for me, there for me, and you always care for me. Yeah.
That you're always there for me, there for me, and you always care for me. Oh yeah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Ar-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Godiya, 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 na gode. Godiya, godiya, godiya nake. It's amazing the way you've been there for me. You're the reason I'm singing this song. It's a blessing the way that you care for me. Without you, I can't stand this strong. Saboda ni kam bani da ƙarfin kaina. Ka duba ka bani dabara. Oh, ni kam bani da ilimin kaina. Ka duba ka bani basira. Ya Rabbi, Ya Hasbi, na gode. Ya Rahim, Ya Hakim, godiya nake. Ka bani rayuwa cikin annashuwa. Ni na gode, ga abinci ga ruwa kuma ban da damuwa. Yayi, ni na gode. Ya Allah mai rahama, I thank you, ni na gode. Mai komai, mai kowa, I thank you, ni na gode. Yeah. Ya Rabbi, Ya Hasbi, na gode. Ya Majid, Ya Wajid, ya nake. I've been sinful, but yet you've been kind to me. You're awesome, Subhanallah. I'm so grateful you love me unconditionally. Yeah, Alhamdulillah. Saboda ni kam bani da ikon kaina. Ka duba ka bani ɗaukaka. Oh, ni kam bani da zaɓin raina. Ka duba ka bani wadata. Ya Rabbi, Ya Hasbi, na gode. Ya Rahim, Ya Hakim, ya nake. Ka bani rayuwa cikin annashuwa. Ni na gode, ga abinci ga ruwa kuma ban da damuwa. Yayi, ni na gode. Ya Allah mai rahama, I thank you, ni na gode. Mai komai, mai Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah.
Ok, to yanzu kamar amma me yasa kai a waƙoƙinka irin baka yin su irin da Hausa? Na ga kai English ne kawai da hip hop da kake yi.
To, ka san yanda ya kasance akwai mutane da yawa da suke waƙoƙin Musulunci na yare daban-daban. Ka gane, akwai su already a ƙasa. So kuma ba su reaching out to wayanda ba 'yan arewa ba ne. Kaga akwai 'yan kudu, Yarbawa da sauransu dai gabaki ɗaya, kuma ba za su fahimci me ake nufi a Hausance ɗin ba.
Eh.
Shi yasa na zo da wannan sabon salon, irin na dinga isar da saƙona da Turanci. Da Turanci.
Gaskiya ne.
Ko da yake yanzu dai Hausa ta yi ƙarfi saboda mutane a wurare da yawa ma za ka cimma da Hausawa kuma sun gane.
Eh, ko na dan ƙasashe wajen 30 da nawa, kaga duk inda kaje za ka ga akwai Hausa.
Yauwa, yauwa, yauwa.
To amma aka ɗan yi mixing da Hausan yauwa, sannan kuma da Turancin, sai ga wannan bai gane ba, sannan wannan kuma zai gane.
Eh, wannan zai, wannan ƙwarai da gaske.
Amma asalin kai me yasa kai choosing ɗin cewa ka dinga irin waɗannan waƙoƙin kai? Me yasa irin ka zaɓi yin waƙoƙi irin wannan?
To, idan ka duba dai music yana da wani abu, yana da serious influence. Abu ne wadda ake isar da saƙo da shi.
Ya hip hop ba.
Ƙwarai da gaske. Dama asalin hip hop dama an yi shi ne saboda isar da saƙo ne.
Eh, dama asalinsa kenan, dama dan a kai saƙo ne.
Idan ka duba magabatan hip hop irin su Tupac da sauransu, dama su kawai su isar da saƙo ne.
Eh. Eh, eh. Eh, dama saƙo.
Abin da ke damun jama'a, abin da ya ci masu zafi wanda gwamnati ba su yi da sauransu.
Eh. Eh.
To nawa wannan salon na ɗauko shi ne saboda na ga abin yadda za na iya na nuna ma jama'a Musulunci irin saƙo.
Yauwa. Irin ka yau aka nuna mutane duniya irin wane ne ma musulunci, mene ne ma musulunci da sauransu.
Eh, yauwa, ehen, ƙwarai da gaske.
Eh. Gaskiya.
So that's the idea, irin in dai isar da saƙo tawa na Musulunci ta wannan fanni.
Gaskiya. Eh, ta wannan fannin. Tunda dai dama shi ne in ka je talla ma da shi yake, da hip hop ake, waye ma da shi, ko ina ne da ka je a duniya komai da ka bi dama da hip hop.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Saboda kuma kai kuma sai ka ce bari ka yi amfani da wannan dama. To sai kuma ka ce akwai waƙanka kuma godiya da ka ce dama kana gode Allah Subhanahu wa ta'ala ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Yauwa, irin damar da ya baka da lafiya da waye da sauransu, domin Allah shi ne komai, shi ne duk wani abu da gani dama shi ne duk zai abin da ya ga dama shi zai, to kuma kai ya baka dama kuma a nan za ka nuna godiyarka yauwa da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sai kuma hasbinallahu wa ni'mal wakil ko a hasbinallahu ita kuma me kake so zaka me ka faɗa a cikin maka?
Ƙwarai da gaske. Wa ni'mal wakil. To hasbunallah dai idan ni da kai mun san translation, that is juyin ta da harshen mu na Hausa da muka gane, hasbunallah wa ni'mal wakil shine Allah kaɗai ya ishe mu.
Eh, eh, ma'anarta. Eh. Eh, Allah kaɗai ya ishe mu dama shi ne.
Allah is sufficient for us.
Eh, eh, ya ya.
Shi kaɗai ya ishe mu. Ba sai mun je mun nema wani abu ta wani fanni ba.
Gaskiya ne, eh.
Aha. So maganan da nake a cikin waƙoƙin ne, a cikin wannan waƙan na Hasbunallah shine dai ina nuna ma mutane farin ciki da nake da shi, da cewa Allah ya mun komai, especially ma da ya mai da ni musulmi. Ka gane?
Kuma kana sa rai kuma kai a musulunci zaka mutu da sauran zaka irin har ka bar duniya.
In sha Allah, in sha Allah, in sha Allah.
Kaga wannan wani abin alfahari ne. Eh sosai, wanda zaka ji ma ya ma fi komai a duniya ma da ka zo yi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Dama ko ya ma fi komai gabaki ɗaya. Duk nan dama ai kamar waƙan wani wanda na sani a Asim yake cewa stranger.
Ƙwarai da gaske.
Ce ai mu baƙi ne. Har visitors ya ce ko baƙi ne kawai, ka zo duniya ba don komai ba ne, kawai ka zo kai abin da Allah ya turo ka ne kawai haka juya da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Sai kuma wacce waƙar ɗayan kuma?
Ƙwarai da gaske. Sannan Rasulullah.
Ok, sai kuma Rasulullah da sauran.
That is farkon waƙan da na yi kenan na Musulunci.
Eh, Allah. To ita ma har da bidiyon ta kenan ko?
Eh, na yi bidiyon ta.
To shi kenan. A masu kallo, yanzu dai a nan dai za mu ɗan tafi hutu ne da za mu je mu ɗan kallo na bidiyon kuma ɗaya daga ciki. Sannan kuma in mun je mun dawo kuma za mu ci gaba da tattaunawa fa da Isa MIC. Na san cewa kuma mutanen fa Niger fa Minna kuna nan yau kuna jin daɗi, kuna cewa ba a taɓa Minna, ba a taɓa waya ba ta. To yau gashi dai muna da babban a bako kuma Isa yana nan a cikin wannan zuwan da na H Hip Hop. Saboda haka ku zo na gaban talabijin, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, sannan kuma aka ga Isa MSC. Kai kai, za mu ce kauce bai da mu ce assalamu alaikum.
Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah.
You know, someone was like, "Is this a love song?" And I replied, "Yeah. But for my creator, Allah Azza wa Jalla."
Hasbunallah wa ni'mal wakil. 'Cause you're the greatest. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Yeah, you're the bravest. My hands in the air. For I crave for your For your grace. I can't pretend, for I know you have blessed me. And the fact that you made me a Muslim amazed me, yeah. 'Cause you love me like ooh, and I love you like ooh, you love me like ooh, and I love you like ooh. Hasbunallah wa ni'mal wakeel, 'cause you're the greatest. Hasbunallah wa ni'mal wakeel, yeah, you're the bravest. Hasbunallah wa ni'mal wakeel, 'cause you're the greatest. Hasbunallah wa ni'mal wakeel, yeah, you're the bravest. In my darkest night, you shine your light from above, and you always there when I call. When I call, wanna thank you, 'cause you gave me everything, and the fact that you made me a Muslim excites me. Oh yeah, 'cause you love me like ooh, and I love you like ooh, you love me like ooh, and I love you like ooh, oh yeah. Hey. Hasbunallah wa ni'mal wakeel, 'cause you're the greatest. Hasbunallah wa ni'mal wakeel, yeah, you're the bravest. Hasbunallah wa ni'mal wakeel, yeah, 'cause you're the greatest. Hasbunallah wa ni'mal wakeel, yeah, you're the bravest. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah.
Ok, to barkan mu dan dawa daga dan a hutun daga rabin lokaci kuma a cikin wannan shirin namu a da Isa MSC. Isa MSC, to yanzu kuma tunda mun dan dawo shine zan so in ji irin waɗansu ƙalubale ka dinga fuskanta, wata irin challenges kenan ko?
To, ka san dai yanayin abun, a ce kai artist ne kuma baka da label, kusan komai yana kanka.
Gaskiya ne.
Mutanen da suke zama a waje da suke kallon mu suna tunanin cewa wannan abun da sauƙi.
Eh, kamar da sauƙi.
Sai kaga kowa ya tashi wai shi ma yana so ya zama mawaƙi kawai.
Shi waƙa, eh, abin da ma yake ban mamaki kenan.
Eh, ka gane?
Sai in ga yaro, kowane yaro in ya tashi sai ya ce shi waƙa zai, maimakon ma ya je ya yi karatun sa tukunna number one.
Eh, eh, eh.
Ka gane, sai ka fara samun karatun tukunna.
Ƙwarai da gaske.
Sai to in ka zo ma daga baya ka ce za ka yi wannan, to ko da bata kai maka ba, sai ka koma sai ka ɗauki kwalinka, kaga sai ka ci gaba da aiki.
Na. Ka je ka yi. Ƙwarai da gaske. So saboda waƙa yana da wahala sosai. Ka ga abu ɗaya ne a ce ka rubuta waƙa ya zaunu. Na biyu kuma ka je studio a baka kiɗa da zai hau waƙan da kyau. Na uku kuma kai da karan kanka ka hau waƙan da murya mai kyau. A zo ka samu producer da zai ma mixing da mastering mai kyau.
Mai kyau.
Sa'annan an gama aiki ya fito jama'a masu so aikin. Ba ƙaramin wahala ba ne.
Gaskiya ne, ba ƙarama, eh.
Ka gane ai? So it takes the grace of God, irin sai da hannun Allah.
Gaskiya ne.
Abubuwan nan muke samun su yadda muke so. Ko da yake still ba wai muna samun su yadda muke so ba ne, iya gwargwado dai ana samu.
Gaskiya.
Sa'annan kuma harkar finance,
Gana wajen kuɗi?
wajen kuɗi. Ka ga kamar ni yanzun nan, ni nake da label ɗina, ni nake da label ɗina. Komai na harkar aikin nan, ni sai na je na ɗan, ka gane ai, na ɗan samo, na samo yauwa duka akan aikin nan.
Eh. Eh, sai ka yi wahala, ka yi hustle, ka je can ka yi wannan, sannan ka dawo ka zo ka ci za ka kashe akan aikin da za ka yi ma mutane su gani, wanda wani ma shi bai sani ba.
Ƙwarai da gaske. Wallahi.
To amma a cikin irin waɗannan waƙoƙin naka kana yin irin waɗansu waƙoƙi irin na biki haka?
Eh, ƙwarai da gaske. Ina waƙan aure.
Ba ma waƙan aure ba, irin su anniversary dai haka, saboda ma kafin na zo nan waƙan da na yi na ƙarshe na wani aure ne da yayi shekara 10, shine suka ce suna so na yi masu waƙan anniversary.
Eh, watan kuma a cikin nan duk kake saka saƙonnin ma mutane su san ma meye auren.
So, eh, ƙwarai da gaske.
Eh, kuma abin da Allah ya ce din, ka gane abin da Annabi ya ce, irin duk waɗansu abubuwa dai a nan kake so ma mutane su fahimci shi ainihin martabar ma auren kenan, ba irin waƙoƙi kawai na abun nan na aure ne, amma kuma akwai saƙo.
Eh, ƙwarai da gaske yadda za ka, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So duk inda aka kira ka a duniya kakan je ka yi shi da Turanci ko shi kana mixing da Hausa?
Ƙwarai da gaske. Eh, ina mixing nashi ne ko kuma yadda suke so, amma yawanci dai suna ce a yi da Hausa da Turanci.
Okay.
So muna haɗawa ne.
Gaskiya. Gaskiya ne. So Isa, yanzu kuma akwai irin waɗansu mutane da ba za ka taɓa manta da su ba cikin irin waɗannan tafiyar taka da ka dinga yi, wanda suka baka gudunmawa haka kawo ga haka?
Ƙwarai da gaske.
Okay.
Akwai abokanai da relatives, that is dangi, da suka nuna ƙoƙarin cewa irin sun ɗan ba da gudumawa nasu na wannan tafiyan nawa. Amma da farko dai zan gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya bani wannan ilimin, wannan basira.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma zan gode wa iyayena wanda suka fitar da ni cikin wannan duniya, suka bani tarbiyya har na zo na girma na zama haka.
Gaskiya ne. Eh.
Sa'annan zan gode wa Abdul Kuta, shi yayi directing Godiya da Hasbunallah, yana mun ƙoƙari ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan sound producer ɗina muna tare na ga ya kai shekara 8 yanzun nan.
Gaskiya ne.
Yana mun ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sa'annan abokanai na irin su Mubarak, su Zainab, su Muhammad Bima, su Omvi, aha, su dangina Yarima, baran iya kira su.
Yeah. Gaskiya ne. Duka dai mutane, eh, wanda suka baka gudunmawa dai da sauransu.
Sa'annan kuma Nomis G, baran manta da kai ba ai. Saboda gaskiya soyayya da na samu daga Arewa ina ga ta hanyar ka na ya fito.
Gaskiya ne. Gaskiya.
So ina gode ma ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To yanzu kuma akwai shawarwarin da zaka ba su kuma irin upcoming artist?
To gaskiya akwai.
To.
Number one shine su san abin da suke yi.
Gaskiya.
Ba wai kawai don na ga Nomis a TV ni ma ina so in fito a TV, ka gane, ka san cewa eh kana da wannan talent ɗin.
Eh.
Saboda idan ka zo kana ta haka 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 ba wanda zai, ba inda za ka je.
Bige-bigen. Gaskiya ne, saboda kowa da inda da abin da Allah ya masa, da irin baiwar da Allah ya masa.
Ƙwarai da gaske ƙwarai da gaske. Sa'annan kuma makaranta na da kyau saboda makaranta zai buɗe kanka ne.
Gaskiya.
Ba wai ka gane yana da kyau ka je makaranta ya buɗe kanka. Sa'annan ko wannan harkan bai yi ma ba, za ka iya koma ma kwalinka ka je ka samu wani harka can ko kuma za ka dinga kana haɗawa in dai kana da passion ɗin har Allah ya zo ya cimma burinka.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Sa'annan kuma ina so su dinga tunawa da inda suka fito tun 'ya'yanmu musulmai. Yana da kyau idan sun ɗan taɓa na duniya su ɗan tuna da Allah.
Gaskiya ne. Sai su ma su duba a cikin waƙoƙin da suke tun dama an ce hip hop dama dan a kai saƙo ne.
Ehen, za a isar da saƙo ne.
Ba wai kawai duk su taru ko a wuri guda ɗaya ba.
Kawai eh,
A dinga yin waɗansu waƙoƙi, ka gane, wanda su ma za su dinga ba addinin su gudunmawa irin da kuma irin ainihin irin al'adunsu da waɗansu abubuwa wanda mutane za su dinga karanta waɗansu abu masu amfani sunansu.
ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Idan kamar bai kamata a ce kawai a je a raja'a a wuri guda ɗaya kawai a dinga yi ba. Kaga sai zamana yasa zaka ga waɗansu ma ba a ganewa ma cewa wai wannan Bahaushe ne shi ko musulmi ne ba kama gane ba da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Amma ana samun irin waɗannan irin waƙoƙin, ka gane, wanda za ka ga ana nuna ma menene addinin musulunci. Ka fahimce ni?
Ƙwarai da gaske.
Dan ni yanzu ma ina za ma mu yi wata waƙa da kai ma yanzu nake gaya maka.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane, eh, yanzu nake gaya maka, amma za mu yi wata waƙa da kai wanda za mu kawai duniya za mu nuna kawai ma tukuna menene musulunci.
Ah, to gaskiya ka. To shi ke.
A daina ɗaukar mu fa kamar irin mu ne 'yan tada zaune tsaye, mu ne 'yan kaza, mu ne 'yan rigima, mu ne 'yan waye, mu ne 'yan waye da sauransu.
Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Dan ni waƙoƙinka suna burge ni. Sometimes nakan zo na in ji, ka gane, sai in ga irin ka burge ni yanda kake yin abubuwan.
To masha Allah. Ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Saboda dama su irin waɗannan waƙoƙin da ake jin su dama in ka kula waƙoƙi ne da ake yin su da waɗansu irin kakkausar murya wanda za ka ga cewa irin murya ce hankula a natse ake music domin mutane su san ma irin su gane message ɗin da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Su ji su gane. Ƙwarai da gaske.
To saboda haka mutane su yi watching ɗin wannan song ɗin za su zo a gaba saboda haka ko sai kuma a ban san kuma irin wani me za ka yi wa ko kuma akwai wata waƙar za ka yi musu irin ta wannan watan Ramadan da muke ciki yanzu.
Okay.
Ai ya kamata Isa MSC kenan, ko ba haka ba ne? Sai ka ɗan nuna musu.
Ƙwarai da gaske.
Eh, ko da ɗan six line ne a ba su akan Ramadan.
Okay.
Yau.
It's right here, I can feel it. My favorite time of the year. Oh, with my arms wide, I embraced it. 'Cause there is so much love in the air. Our food and drinks are forbidden till the sun fades away.
A special time of repentance that wash my sins away.
To ya isa, ya isa haka, ya isa haka. Ina zuwa, ina zuwa.
Yeah.
Akwai abin da ke dan ka fassara mutane. Ka san waɗansu fa Hausa suke.
Okay. Ƙwarai da gaske.
Eh, so na ji kana maganan akwai waɗansu irin 'ya'yan abin nan da aka hane mu da mu ci su.
Okay.
To, amma so nake zan ji tukunna.
In fassara musu.
Eh, dan fassara.
So, abin da nake cewa gaba ki ɗaya shine gashi fa wannan watan da ya daɗe da muke jira ta iso.
Eh, na Ramadan. Eh.
Kuma gashi na rungume shi da farin ciki saboda wannan watan ne na fi so cikin duka kowane wata.
Eh. Eh, eh, kowane wata.
This is my favorite month.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma ina nuna wa mutane cewa an fa hana ci da sha da fatan dai, da zarar dai akwai rana a sama har sai ta sauka.
Eh.
That is sunset.
Gaskiya. Eh.
Till the sun fades away.
Eh.
Har sai rana ta sauka.
Okay. Wato shine ma'anan ma'anan wannan maganganun kenan.
Ma'anan maganganun da nake yi kenan ƙwarai da gaske.
To shikenan masu kallo, mun zo ƙarshe a cikin wannan shirin namu na H Hip Hop, watan shirin na musamman akan wannan watan na Ramadan da muka gayyato muku Isa MSC. Sadaka sai kuma a sati na gaban da za mu sake haɗuwa da ku cikin wani sabon shirin dai. Sunana Amina Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, aka kai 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 a kai kace abiya salam.
Hakim Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Al-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Every morning I wake, I bow to you and pray. Makes me feel better and okay, 'cause with you there's no delay. You brought me to light. Now darkness is far away, and this is the reason why I praise your holy names. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Al-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Al-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Yeah, said you always there for me, there for me, and you always care for me. Yeah. Oh, Allah, forgive me my sins, for I sin every day. Don't wanna be homies with Shaitan. Oh, I'm proud to be a slave. I'd rather be broke and be with you than to stay rich without you. And this is the reason why I praise your holy names. Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Al-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah, Ya Salam, Ya Malik, Ya Kareem, Ya Allah, Al-Razak, Al-Hakim, Al-Aziz, Ya Allah. Yeah, said you always there for me.